أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na ranar Asabat, an ban manta ba, 20 ga watan 3, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da a 15 ko 15 ga watan 10, shekara ta 2022 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yake haɗa mu a wannan lokaci, a wannan wuri mai tarin albarka, domin gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar wurin fassara ma'anonin ayoyin Alkur'ani daidai. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala fahimtar da mu abin da muke karantawa har kullum na Alkur'ani da sauran karatuttuka. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu aiki da shi. Idan ban manta ba, wancan satin da ya shige mun tuƙi ƙarshen aya ta 19 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Mulk, Tabara kenan. Aya haka ne malam? Aya ta 19 ko? Haka ne, mun tsaya aya ta 19 daidai. Yau da ikon Allah za mu tashi kan aya ta 20 daidai. Na karanta mana.
بسم الله الرحمن الرحيم. أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن، إن الكافرون إلا في غرور.
Na abin da ya nisa yau sai hankali. Na idan ban manta ba, muna magana ne akan abin da ya shafi kafurai. Ayoyin baya Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗa mana walaqad kadzdzaba alladhina min qablihim ko fa kaifa kana nakir. Hakika wanda suka gabace, wato mushrikan Makka wanda suka karyata Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu ma sun karyata wa annabawansu kafin su din. To har Allah ta'ala sai ya kawo wani misali, yake cewa shin ba sa gani, ba za su yi dubi ba zuwa ga tsuntsaye da suke yawo zuwa sama? Halittar Allah ne, kuma suna wa Allah subhanahu wa ta'ala tasbihi da biyayya. Domin Allah ta'ala bisa ka'idar ya ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbi walakin la tafqahuna tasbiha. Komai da ka sani yana tasbihi. Da haka su dan sun kiya, mala'iku suna yi, tsuntsaye suna yi, duk abin da ka sani, hatta abubuwan amfani, komai na tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Domin tun da ya ce wa in min shay'in, shay'in duk abu ya shiga, komai da ka sani ya shiga. To komai yana yin sujuda, yana yin tasbihi. Dan su sun kiya sai mito. Shi yasa sai Allah ta'ala kawo wannan ya ce awalam yarau ila at-tayri fawqahum saffatin, wato ba sa gani zuwa ga tsuntsaye wanda suke shimfiɗa fuka-fukinsu a sama, wa yaqbidha, wani lokacin suna danke su. Allah ce ma yumsikuhunna illa ar-rahman, ba wanda yake riƙe da su face mai rahama. Yace innahu bi kulli shay'in basir, wato shi a bisa komai Allah ta'ala basirun ne, mai basira ne. Sai aya ta yau wanda za mu fara tafsiri a kanta ita ce amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min dunir rahman inil kafiruna illa fi ghurur. Anan in ka kalli wannan lafazin amman, wato kalmomi guda biyu ne. Akwai am, alifun, hamza da mim a ware, sannan kuma akwai man. Kaga shi am kalma ce ta tambaya, istifhamiyya ce am. Man kuma wato suna ne, sannan kuma ga haza, shi ma haza suna ne, sannan kuma ga allazi, shi ma suna ne, sannan kuma ga huwa, shi ma suna ne. Duka wannan taukidi ne akan magana, ana so a tabbatar da magana. Allah ta'ala ce amman hadha allazi, shin waye wannan, huwa jundul lakum, wanda zai kare ku, min dunir rahman, koma bayan Allah subhanahu wataala. Waye shi? Shin mala'ika ne? Aljanu ne? Wasu manyan mutane ne? Wasu ƙarfafan mutane ne? Su waye za su kare ku daga azabar Allah? Allah ta'ala ce inal kafiruna illa fi ghurur. Bari dai kafurai kawai cikin ruɗu suke, cikin hayaniya da hargowa kawai suke, ba abin da suke tunanin ba shirme da hayaniya ba. Mahaliccin kowa da komai yana magana, ana kiransu har kullum su imani, amma ina, sai kafirci suke ta yi. To shine anan wato tabbatarwa ne ba wanda ba zai kare su. Ranar da Allah ta'ala zai danke su, to babu wanda zai kama su. Wannan amman hadha allazi irinsa ne man zallazi yuqridu Allah qardan, man zallazi na cikin ayatul kursi. Yawwa, man zallazi yashfa'u indahu, ko kaga man zallazi, waye wannan wanda ya isa a ranar tashin kiyama ya ce to babu. Abin da ake so, ko da babu babun a cikin aya, to an san duk mai karatu, duk mai hankali da ya ga tambayar Allah subhanahu wataala ya san akwai amsa. Shin akwai wanda zai kare su daga azabar Allah? Babu, babu wanda zai kare su. Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin wannan ayar yake cewa, ya kawo tafsirin Abdullahi dan Abbas, yake cewa abinda ake nufi da jundun anan, ana nufin asalin aljund shine runduna ko wani ƙarfi, ko ƙarfi ko runduna. Abinda yasa ake kiran runduna da jund saboda mai ta haɗu, tana da ƙarfi, za ta yi tinkarar komai. To shi yasa ake kiransu jund. Dan kar a faɗi jundu anan ka ɗauka wato rundunar da ake nufi, a'a, ƙarfi, alƙuwa shine jund. Sai yake cewa Abdullahi dan Abbas yake ce abinda ake nufi da wato jund, ko a ce hizb, kaga ƙungiya kenan, ko kuma me mana'atun lakum, wato wani kariya, abinda zai kare ku daga azabar Allah. Amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum, shin wane ne wannan mai ƙarfi? Kowace runduna ce mai ƙarfi wanda za ta kare ku daga azabar Allah subhanahu wata'ala. Sai ce min dunir rahman, koma bayan mai rahma, ma'ana banda Allah, banda Allah ba wanda ya sai kare wannan. Anan sai aka amfani da me lafazin ar-rahman a madadin me lafazin Allah, kamar a ce amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min dunillah. To me yasa bai amfani da lafazin Allah ba? Anan abinda yasa aka amfani da lafazin ar-rahman, saboda ana so a tabbatar da abin da kafurai suke korewa. Kafurai sun yadda Allah sunansa Allah, amma aka ce ar-rahman suka ce su ba san shi ba. Sun san dai Allah sunansa Allah, amma ba san ana kiransa ar-rahman ba. Yasa Allah ta'ala ce qul ud'u Allah aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna, a cikin suratul Isra. To anan sai aka kawo lafazin ar-rahman saboda mai a tabbatar da abin da su suke korewa, cewa siffofin Allah subhanahu wa ta'ala suna kore su ko sun tabbatar da sunansa, kamar yadda suka tabbatar da shi Allah subhanahu wa ta'ala ar-rabb ne.
Kafirai gaba ɗaya sun tabbatar da Allah subhanahu wa ta'ala matsayinsa na ar-rabbu, bi ma'ana wanda yake halitta, wanda yake wasu ayyuka irin saukar da ruwa, fitar da tsirrai, kashewa, rayawa. Duka wannan kafirai sun yadda da halittar sammai da ƙasai, duka gaba ɗaya kafirai sun yadda, amma a bauta ma Allah shi kaɗai shine ba su yadda ba. Sannan kuma me wurin sunaye sun san sunansa Allah, amma ba su yadda me Ar-Rahman ba ne ba. Kaga can sun yadda da shi halitta, amma ba su yadda a bauta masa shi kaɗai ba. Yasa Allah ta'ala yake ce wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah. Da sannu za su ce maka Allah ne ya halicce su. Kaga ba a da buƙatar a ce wa kafurai ku yadda Allah ne ya halitta, babu wannan. Abinda ake so, kamar yadda annabawa gaba ɗaya da suka zo, abinda suke kiransu tauhidi ne, kaɗaita Allah da bauta. Kowane annabi, wa ila samud akhahum hudan qala ya qaumi ibudullaha ko ma lakum min ilahin ghayr. Kowanne idan ya zo me zai ce ya ku mutane na, ibudullah ma lakum min ilahin ghayr, ku bauta ma Allah shi kaɗai, kar ku haɗa shi da kowa. Wannan shine ake so karan fari a tabbatar, ba wai su yadda da halitta ba, a dama wannan sun yadda. Sannan kuma ba wai ana so a tabbatar musu da me, wato Allah shi kaɗai ne mai ƙarfi a na'a, sai aka ce musu min dunin Rahman, wanda ba Allah ba. Shin waye isa ya kare ku daga narkon azaba wanda za a kama ku da shi min dunin Rahman in ba Allah ba? Bi ma'ana ku je ku kirawo, ku gayyato duk wanda za ku gayyato ya kare ku, da haka ba za ku samu ba, ba za ku samu ba. Allah ta'ala ce inil kafiruna illa fi ghurur. Bari dai su kafurai wato ba sa kan komai face suna cikin ruɗi ne, suna cikin hayaniya ne. Ƙarƙashin wannan ayar Imam Ibn Kathir yake cewa yaqulu ta'ala lil mushrikin alladhina abadu ghayra, game da mushrikai wanda suka bauta ma wani Allah, yabtaguna indahum nasran wa rizqan, suna neman taimako daga wani Allah da arzuta da arziki. Munkaran alaihim, Allah to yana inkari a kansu, fi ma i'taqaduhu, a bisa abin da suka yi itiqadi. Allah yana inkari haka nan. Wa mukhbiran lahum, kuma yana ba su labari annahu la yahsul lahum ma amaluhu, abin da suke bure su samu ba za su same shi ba. Allah ce sai Allah ta'ala ce amman hadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min dunir Rahman laysa lakum min dunihi min waliyyin wala waqin. Ba ku da wani koma bayan Allah subhanahu wa ta'ala, wani majibincin al'amari ko kuma waƙin wanda zai kare ku daga wani abu, shine waƙi. Wala nasirin lakum ghayru, kuma sannan babu wani wanda zai taimaka muku in ba shi Allah subhanahu wa ta'ala ne. Imam Ibn Kasir ya ce wa lihadha qala ta'ala, saboda haka ma Allah ta'ala sai ya ce mi inil kafiruna illa fi ghurur. Kafirai suna cikin rudi, shi yasa suke faɗin irin wannan abubuwa, shi yasa suke gani kamar me in ka kalli Adawa ta suka yi man ashaddu minna quwwa, wa bi mu ƙarfi hadda za a ce wai za a kawo mana azaba, a kawo mana hari, to wa bi mu ƙarfi? Kuma Allah ta'ala ya tabbatar mi da ƙarfin nasu. Allah ta'ala tabbatar musu da ƙarfi, har ma sai da ya ce lam yukhlaq mithluha fil bilad, ba taɓa halittar mutane masu ƙarfi da girma irin su ba. Amma kaga ai ca suke za su fito su kare. Da aka ce za a turo musu azaba, suka ce to ranar da azaba za ta zo, saboda su masu ƙarfi ne, za su koma bayan gari da mata da yara gaba ɗaya su zauna a cikin gari. Su za su koma bayan gari, za su tsare garin gaba ɗaya, su kama hannayen juna su zagaye garin. Suka yi haka ɗin, kuma ranar da azaba za ta zo musu, Allah ta'ala sai ya zo mini, sai ya zo musu da iska, sai ya zo musu da iska. Ta yi sati guda tana wujijjigar su, Su masu ƙarfi sun riƙe juna, iskar da ta zo gaba ɗaya sai ta ɗauke su sama. Sati guda tana yawo da su a sama, sai da ta wuji-wuji da su, duk wata gaba sai ta cire ta, ta guntule kai, hannu haka, duk ko ina, ƙafafuwa. Daga ba suka yi ta faɗowa. Allah ta'ala sai dai haka ya ta mana ya ce ka annahum a'jazu nakhlin khawiya. Wato da suka faffaɗo ga su farare ba, amma sai Allah ta'ala siffanta su ka annahum a'jaz. A'jaz jam'i ne nami juzu, wani yanki na nakhlin dabino, kamar a sassa da dabino. A ga dabino baki ne, da su kuma asalin su Laraba ne farare, sai kuma gashi suna faɗowa gaɓoɓin su gaba ɗaya baki kirin kamar an sassa da dabino, saboda tsabarin bala'i da ke cikin wannan iskar da aka azabtar da su, aka kashe su da ita. To kaga ina ƙarfi? Shi ɗan adam bai da wani katabus. Ɗan adam kana ganin shi, alaƙarsa da ƙasa shine ke ba shi duk kowace kariya da ƙarfi. Da zarar an raba ɗan adam da ƙasa, shi kenan, bai da katabus. Shi yasa ma aka zaɓa wurin mai zartar da hukuncin kisa ga mutumin da ya laifi a rataye shi. Da an raba shi da ƙasa, shi kenan kawai. Amma ɗan adam ƙafafuwansa na taka ƙasa, to akwai tsiya. Da zarar sun rabu da ƙasa, to shi kenan, bai da katabus kuma. To iska sai ta ɗauke su, shi kenan, ba wani sauran ƙarfi kuma. Ina da wa za su yi ƙarfi da iska? Babu. To haka kafurai tun fil azal dama haka suke. To su ma kafurai da suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ta'ala ce inal kafiruna illa fi ghurur. Na Allah ce.
أمن هذا الذي يرزقكم إن أمسك رزقه بل لجوا في عتو ونفور.
Na sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya sake maimaita wannan wato tambaya: amman hadha allazi, shin waye wannan, yarzuqukum, zai arzuta ku, in amsaka rizqa, idan ya kame arzikinsa gaba ɗaya? Bal, Allah ce bari dai, lajju, wato su kafurai sun doge, wato sun ci gaba da me? Ƙetar iyaka, fi utuwin, wurin ƙetar iyaka, wa nufur, da guje ma gaskiya. Infirar kenan, alfirru kenan, gudu, wato suna guje ma gaskiya har kullum. A nan Allah ta'ala ce amman hadha alladhi yarzuqukum, nan ma irin wancan ne, ba sai na ƙara bayani akan. Wato waye wannan wanda zai ba ku abinci in Allah ya kame abincinsa? Babu wani. Idan Allah ta'ala ya daina saukar da ruwan sama, shikenan, shikenan, yunwa za ta damu mutane, wato fari kenan. Idan ka karanta tarihi Annabi Yusuf, shekara nawa aka yi ba ruwa? Shekara 7 aka yi ba ruwa ba. Amma me ya faru? Sai da suka ajiye wannan abincin da suka yi wannan shekarun wanda aka samu ruwa, su ne suka yi ta ci saboda tsabar wahala da bala'i. To idan Allah ya riƙe ruwan sama, to shi kenan. Daman al'aslu rizq minas sama. Duk wani arziki da ka sani, asalinsa daga sama ne. Duk wani abin da kake tunani, su gwalagwalan nan, su karafa da ake amfani da su, su zinari, su azurfa, su diamond, dukansu gaba ɗaya ana samun yawancin sinadarin su daga sama ne. Hatta ƙarfe, Allah ta'ala me ya ce? Ca ya saukar da shi. Wa anzalna al-hadid, Allah ce fihi ba'sun shadidun ko wa manafi'u lin-nas. Allah ta ya saukar da ƙarfe. Abin da ke nufi, duk wani jinsi na abin da ya shafi abu mai tauri wanda ake narkar da shi, kama daga ƙarfen, azurfa, tagulla da waɗannan dukansu, Allah ta'ala ya tabbatar a cikin Suratul Hadid ya saukar da su ne gaba ɗayansu daga sama. To sannan kuma ruwan sama da ake saukarwa mu shuka, mu samu abinci, kaga duka wannan daga sama yake. To idan Allah ta'ala ya kame wannan, to waye wannan wanda ya isa ya saukar da ruwa daga sama? Babu shi. Duk da ma dai Turawa suna nan, 'yan kimiyya suna ƙarya, Suna gwaje-gwajen su wani lokacin, wani lokacin su ci nasara, wani lokacin kuma su faɗi. Wato duk abin da ka sani suna gwadawa. Yanzu kamar hadari, akwai lokacin da suka gwada suke yin hadari, girgije, su samar da girgije ya zubar da ruwa. To amma me, ai ba zai ishi ko ina ba, wanda za su iya yi din ɗan kaɗan ne. Sun yi gwajin wannan shekaru da dama, kamar shekara kusan 15, an tabbatar da wannan gwajin, sun gwada wannan, sun yi hadari yana saukar da ruwa. To amma mai girgije ne kuma ruwan kaɗan ne. To ruwan da Allah ta'ala yake zubarwa, shi Allah shi kaɗai ya san yawan wannan ruwan. Yanzu gwada ga gani, in ka je ka tare wuri ɗaya da yake zuba, ka ga ruwan da za ka tara yanzu yanzu. To ka duba kuma duk inda hadarin ya biyo, irin wannan ruwan ne ya zuba. Shin ka san lita nawa ne ya zubar? Babu wani wanda ya sani. Kuma Allah ta'ala ce kowane hadari, kowane ruwa, kowace damana, Allah na saukar da ruwan a bisa kadarin, a bisa gwargwado kenan, bi ma'ana ya auna. Sannan malamai suke cewa duk ruwan da ake saukarwa kowace shekara, babu ruwan da ya fi kowanne. Sai dai me, wannan shekarar a garinku ko a ƙasarku ba za a yi ruwa sosai ba, to a garin suwa ne kuma zai ambaliya. To kaga bana a Najeriya ba, kaga da mun saba yawanci ba ruwa sosai, amma yanzu ka kalli ruwa yadda ya rugurugu da jihohi irin su menene, Lokoja, irin su Niger, irin su Jigawa. Kaga wa'annan sun fi muni, ruwa ya barna a wurin, saboda an daɗe ba a samu irin wannan ruwan. Malamai suke cewa kowace damana ruwan da ake saukarwa daidai wa daida ne, daidai ne. Wani lokacin a kai shi can saman teku ya ta zuba, wani lokacin kuma a kai shi daji, wani lokacin kuma a dawo da shi cikin garuruwa ya ta cinye gidaje da mutane da tituna da motoci, duk ya cinye su. Kuma Allah ta'ala ya kaddara dole sai ruwan ya ci wannan abubuwan. Babu yadda za a yi, babu wata gwamnati, babu wani aiki da za a yi ya kare wannan, babu shi. Dole dole sai wannan gidajen da gonakin da mutanen, ruwan dole sai ya zo ya haɗiɗiye su. Ƙa'ida ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. To in ya kame ruwan nan gaba ɗaya, in amsaka rizqa, sai aka ambace shi da arziki a nan. Wani lokacin lafazin arrizq a cikin Qur'ani ana nufin abinci, abinci wanda zaka ci. In ka koma suratul Baqara, Allah ta'ala ce mai kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha allazi ruziqna min qabl. Kaga duk lokacin da aka ba su abinci daga abinci na aljanna, sai su ce a ai wannan shine aka ba mu dazu. Ya ce a wa utubihi mutashabiha, an zo musu da shi ne yana da kama da juna, amma ɗanɗanon ba ɗaya ba ne ba, ƙanshin ba ɗaya ba ne ba. To idan dai Allah ta'ala ya kame arzikinsa gaba ɗaya, musamman ya riƙe ruwan sama, to babu wani wanda zai saukar da ruwa daga sama. Sannan kuma ai ruwan ƙasa, in ka ce to ai akwai ruwan ƙasa, to idan aka daɗe ba a saukar da ruwan sama ba, ruwan ƙasa gaba ɗaya zai janye. To kaga me aka yi kenan? Shi ma zai janye ya koma babu shi. Sai Allah ta'ala ƙarshe ke ce ballajju fi utubin wa nufur. Su kafirai, bi ma'ana lajju, sun doge, dogewa bi ma'ana zarcewa. Abu kana yin shi, maimakon ka daina sai ka ci gaba da yi, shine allajju. Wato kuma wato daga girman kai, rashin karɓar gaskiya. Nufur kuma guje ma gaskiya. Ƙarƙashin wannan Imam Ibn Kasir yake cewa Allah ta'ala ya ce amman hadha allazi yarzuqukum in amsaka rizqa, man hadha allazi in qata'a Allahu rizqahu ankum. Waye wannan idan Allah ya yanke arzikinsa daga barin ku, yarzuqukum ba'da, zai arzuta ku, zai kawo muku bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce la ahada, babu wani ɗaya, yu'ti, wanda zai bayar, wa yamna, ko kuma ya hana, babu. Idan Allah ya bayar, ba mai hanawa, in Allah ya hana, ba mai bayarwa. Wa yakhluqu wa yarzuq, Kuma shi Allah shi kaɗai ke halitta, shi kaɗai yake arzutawa, wa yansuru, kuma yake taimako. Wahdahu la sharika la, shi kaɗai. Wa hum ya'lamuna zalika, kuma su suna sanin haka fa. Wa ma'a hadha ya'buduna ghayra, tare da haka suna bauta wani Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa Allah ta'ala ce ballaju fi utuwin wa nufur, ay istamirru fi tughyanihim wa ifkihim wa dalalihim fi utuwin wa nufur. Yace wato istamirru, sun doge, fi tughyanihim, wurin wato shishigin su da wuce gona da iri, wa ifkihim, da karere, wa dalalihim, da batansu, fi utuwin wa nufur, mu'anadatin wa istikbarin wa nufurin ala adbarihim anil haqq, kamar yadda na faɗa bayani kenan. Na'am, sai Allah ya ce:
أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم؟
Na'am, sai Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya kawo wata tambaya: afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan? Shin man yamshi mukibban, wanda yake tafiya a duke, ala wajhihi, a bisa fuskansa, ahda, shi yafi shiriya, am ko kuma dai man yamshi sawiyan, wanda yake tafiya a miƙe, bayan a miƙen ma, ala siratin mustaqim, a bisa tafarki madaidaici, shin waye fi shiriya? Babu amsa a nan ku? Amsa kuma tana ce, amsa da ita ce me? Lalle wanda yake tafiya a tsaye shine ahda, shine ahda. Allah ta'ala wato ya nuna mana a nan misali ne na mutane guda biyu, kafiri da mumini, kafiri da mumini, kamar yadda Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa yake faɗa, yake cewa daraba Allahu masalan lil mu'min wal kafir. Ubangiji ya buga misali akan wato mumini da kafiri. Kafirin kuma shine munakkisan, wanda yake tafiya wato munakkisan ala ra'sihi, yana tafiya kansa a duke, kansa yana kallon ƙasa. Yake cewa kuma la yanzuru amamahu, bai ganin gabansa, wala yaminahu wala shimala, bai ganin gefensa na dama, bai ganin gefensa na hagu, saboda tsabar ne bata. Sai Allah ta'ala siffanta kafiri, gashi kana kallon shi a miƙe a tsaye, sai Allah ta'ala ce a duke ke tafiya, a kife ke tafiya. Wa yake tafiya a daidai a miƙe? Shine mumini, wanda yake kan tafarki madaidaici, shi kaɗai ne mai tafiya a tsaye a wurin Allah ba. Ko da kai kana ganin shi a miƙe, a wurin Allah ba a miƙe ke ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya nuna mana, yake cewa kar ku zaci wanda suka yi shahada aka kashe su amwat, Allah ce bal ahya'u. Gashi an kashe mutum a fagen yaƙi, kun kawo shi kun binne shi, amma sai Allah ce kar ku zace su matattu ne. Sai Allah ya tabbatar musu da rayuwa, ce me? Ahya, rayayyu ne, amma kuma ku ba ku gani. Allah ya ce ana ciyar da su, Ubangiji yana ciyar da su daga arzikinsa, to amma kai kana kallon su kamar sun mutu. To haka nan yadda kake kallon kafiri, wato ba haka Allah ke kallon sa ba. Shi Allah kallon sa yake yana kife ne, yana kife. Kuma yadda yake tafiya a kifen nan, ranar tashin kiyama haka Allah ta'ala zai tashe shi. Domin Allah ta'ala tabbatar da wannan, ce uhshurul ladina zalamu Wa azwajahum wa ma kanu ya'budun, wa ma kanu ya'buduna min dunillahi ko fahduhum ila siratil jahim waqifuhum innahum mas'ulun ma lakum la tanasarun bal hum al-yawma mustaslimun. Allah ta'ala yake cewa ushurul ladina zalamu, ku tayar da wanda suka zalunci kawunansu suka shirka kenan a nan duniya, wa azwajahum, da ire-irensu, ba wai matansu ba, har galle wannan kace da matansu, a da ire-irensu dukansu maza da mata da ma kanu ya'budun, da abin da wato suke bauta min dunillah, ko ma bayan Allah. Fahduhum, ku shiryar da su ila siratil jahim, zuwa ga tafarkin jahim, zuwa ga hanyar wutar jahannama. Ma'ana ku koro su, ku nuna musu, ku ce ku bi nan, kuna korarsu har ku kai su ne cikin wutar jahim. Idan kuma suka ji, Allah ta'ala sai ya ce, sai ya gaya wa mala'iku wanda suke gadin wuta, waqifuhum, ku kuma ku tsaida su, innahum mas'ulun, su ababen tambaya ne. Kuma kun san tambayar da za a musu? Suna zuwa za a dakatar da su, sai mala'iku masu gadin wuta su ce, alam ya'tikum nazir, shin mai gargaɗi bai zo muku ba? Qalu bala qad ja'ana nadhir, wallahi ya zo mana. To me ya faru? Eh, qad ja'ana nadhir fa kazzabna fa qulna ma nazzala Allahu min shay, sai muka ƙaryata muka ce Allah bai saukar da komai ba. Sai ce tab in antum illa fi dhalalin kabir, lalle ku kuna cikin bata mai girma. Dan haka waya tun kuɗa su kuma ta hanyar wulaƙanci. To anan Allah ta'ala ya ce an man yamshi mukibban, wato kabba ala wajhi, ka kalli tsoho idan ya tsufa tukub sai ga ya duka haka. Allah ta'ala ya ce wattini wa zaitun wa tur sinin wa hadha al-balad al-amin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma madha radadnahu asfala safilin. Sai Allah ya ce mi a can, illal ladina amanu wa amilus salihat, daidai ke da wannan. Illal ladina amanu wa amilus salihat ba za a maida su asfala safilin ba. Mumini ko yana tafiya a duke saboda tsufa, a wurin Allah sai yake kyam. Kai ne kake ganin shi a duke, amma shi Allah subhanahu wata'ala ganin shi yake a duke, a miƙe kai, in dai mumini ne. Ƙarƙashin wannan aya Imam Ibn Kasir yake cewa afa man yamshi mukibban ala wajhi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Shi ma ya hakaito daga cikin tafsiri na Imam al-Qurtubi ne, ce wa hadha masal daraba Allah lil mu'min wal kafir, fal kafir masaluhu fima huwa fihi kamasal man yamshi mukibban ala wajhihi. Misalin kafiri kamar wanda yake tafiya a duke, yamshi munhaniyan, yana duke, la mustawiyan, ba a miƙe ba, ala wajhihi, kan fuskarsa, kan fuskarsa, ai la yadri aina yasluk, bai san inda yi ba, wala kaifa yadhhabu, ko bai san ta inda zai tafi ba, bal ta'ahu ha'irun dal, bari dai wato yana cikin ɗimuwa ci, wato shine ɗimuwa, wato yana cikin wannan, sannan kuma yana cikin bata. Sai yake ce a haza ahada, shin wannan ne yafi shiga amman yamshi sawiyan, ay muntasibul qama, wanda yake wato a miƙe tsayuwarsa, ala siratal mustaqim, ay ala tariqin wadihatin bayyinin, a bisa hanya miƙaƙƙiya bayyananna. Wannan kuma shine siratul mustaqim da muke ta roƙon Allah subhanahu wataala har kullum a cikin karatukan mu, a cikin sallah kai duk wato karatun Fatiha sai ka roƙi Allah ya shiryar da kai wannan tafarki. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, ko shine as-siratal mustaqim.
Min alladhina an'ama Allahu alaihim min an-nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada wa hasuna ulaika rafiqa. Har kullum abin da muke buƙata kenan, Ubangiji ta'ala shiryar da mu kan tafarki madaidaici. Har kullum kai ba za ka ce kai kana shirye ba, a'a. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah ya hana wannan, ya hana ka tsarkake kanka. Sai dai mi in ka ga wane a alamu da abubuwa da kake ganin tsarkakakke ne, za ka yi faɗa akan wane, amma a kanka ba za ka tsarkake kanka ba. In kai haka ka yi jahilci. Kamar a tambaye ka ya sunanka, a sunana malam wane. Da zarar ka ji mutum an tambaye shi ya sunanka, ya ce sunana malam wane, to jahili ne. Kai mai ilimi bai mantuwa. Da an tambaye ka ya sunanka, duk fa girmansa, ko shi ne profesan duniya gaba da ce a shi wane sunan shi, in dai na addini ne ba, amma ba na boko ba. Shi na boko rashin faɗa laifi ne. Yanzu mutum ya kai martaba da doktora, doctor, PhD ko, to idan ka kira shi da sunan shi ko ka ce malam wani, in dai baka ce dakta ba, to ka bata. Allah har faɗa su. Dai kana mu'amala da su irin lakcarori na jami'a, duk wanda ya kai martabar doktora sai ka kira shi ka ce malam wane ko shek wane, a ko kuma wani abokinsa ka ce wane ko malam wane, ce a no, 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 la, ba haka ba ne ba. Ai ya wuce wannan sunan tuntuni, ya wuce wannan sunan. To amma a addini ba a haka, saboda ɗabi'a ce Allah ta'ala ya ladabtar da mu. Kar ka tsarkake kanka, sannan kuma kada ka kambama kanka, ka bari mutane su baka girman ka, amma kada kai ka ba kanka girma. Ƙarƙashin wannan aya malam ya kawo mana wani asar wanda Imam Ahmad rahimahullahu ya kawo a cikin Musnad ɗinsa, yake cewa haddasana Ibn Namir, haddasana Ismail annafi qala, yake cewa sami'tu Anas ibn Malik yaqul, na ji Anas ɗan Malik yana cewa qila ya Rasulullah, kaifa yuhsharu an-nas ala wujuhihim? Yana tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya za a tayar da mutane akan fuskokinsu ranar tashin kiyama? Ya za a tayar da su? Domin Allah ta'ala ya nuna akwai mutanen da za a tashe su ranar tashin kiyama, fuska ita ce madadin kafafuwa, kafafuwa suna sama, hannaye ma sun kalli sama, fuska ba wai kai, inda kai ne ma da sauƙi, a nan duniya ana dungure ko? To ranar fuskar gaba ɗaya za ta rinka taka ƙasa, tana jumping to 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 haka, da goshi da ido da hanci da baki duk gaba ɗaya su ne ƙafafuwa a wannan ranar. Wannan shine a tayar da mutum akan fuskarsa. To sai sahabi mai daraja yake cewa kaifa yuhsharun nasu ala wujuhihim? Shi mamaki, ya za a tayar da mutane akan fuskokin suna tafiya, ya za a su tafi? To ai sai su gaji da tsalle ko? Fakala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hikima yake cewa alaysa allazi amshahum ala arjulihim qadirun ala an yamshihim ala wujuhihim? Shin Allah da ya tafiyar da su akan kafafuwansu bai zama mai iko ya tafiyar da su akan fuskokinsu ba? Bala, ai ya isa, yana da ikon yin haka din. Sannan malam ya tabbatar mana wannan hadisin da ya kawo, yake cewa hadisi ne tabbatacce. Ya ce wa hadal hadis mukhrij fi sahihain, wannan hadisin an fitar da shi a cikin Sahih Bukhari da Muslim, min tariq Yunus bin Muhammad, wato ta hanyar Yunus dan Muhammad, an Shaiban, daga Shaiban, an Qatada, kuma daga Qatada, an Anas. An kure kenan, an kure, ya zama min hadisi marfu'i kenan, muttasil, ya ji har ga sahabi. Sahabi kuma daman ka'ida ne daga Annabi ya ji, shikenan. Akwai hadisi da ake kiransa munqati, shine idan ya je wato kan sahabi shikenan.
Ko kuma ya je kan tabi wanda bai rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kaga ba zai yiwu ba, ya riga ya yanke. So ake hadisi ya kai har ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shine hadisi ingantacce sahih kenan. Na sai Allah ce
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون.
Na'am, sai Ubangiji subhanahu wataala ke cewa qul huwa allazi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Qul, ka gaya musu kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, huwa allazi ansha'akum, shi Allah nan ba shine wanda ya samar da ku, ansha'akum ma'ana ya halicce ku, wa ja'ala lakum as-sam'a, ya sanya muku ji, wal absara, ya sanya muku gani, wal af'ida, ya sanya muku zukata. Qalilan ma tashkurun, kaɗan ne ƙwarai kuke gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah ta'ala a cikin suratul Ibrahim yana cewa la in shakartum la azidannakum, amma me qalilan ma tashkurun. Wannan qalilan ma din yana da yawa a cikin Alqur'ani: qalilan ma tu'minun, qalilan ma tadhakkarun, qalilan ma tashkurun, qalilan ma tu'minun. Ko suna nan da yawa a cikin Qur'ani. Wato wannan kaiwa makura ne wurin ƙarancin abu. Aka ce kalilan kaɗan ne, tashkuruna suke gode kuke godewa, ko ku kalilan yashkurun, kaɗan ne suke gode, amma sai aka kawo ma bitaqlil kenan, wato qillatul qilla kenan, kaɗan ɗin ya kai gaya, shi ne ake ce ma, bi ma'ana taukidiyya ce anan. Qalilan kaɗan ne ma ƙwarai tashkurun ke godewa. Anan Allah ta'ala ce qul huwa allazi ansha'akum, ma'ana ya samar da ku, ko ya samar da ku daga babu. Sai ya ce waje Allah kuma sam'a, sai Allah sanya muku ji. Kaga anan Allah ta'ala bai ce waje ala lakum al-udhun, ya sanya muku kunne, a sai ya ce kuma wal absara, bai ce ya sanya muku ido, sai ce sanya muku gani. Bai ce waje alakum al'ain, ido, sannan komi wal afida, sannan ko bai ce waje alakum qulub, zukata. Sai ya kawo me duka aikin da wa'annan gaɓoɓin suke, sannan kuma abin da suke dama shine abin buƙata, ba su ɗin ba. Ya za ka yi da kurma? Kurma ga shi da kunne baya ji. Wani makahon kana ganin idon sa buɗe amma baya gani. Wani kuma yana da zuciya amma bai da tunani. To shi yasa Allah cikin hikimarsa sai ya ambaci wato amfanin gaɓoɓin. Yasa a cikin suratul Isra Allah subhanahu wataala kawo su: inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wato da ji da gani da tunani, duka wa'annan sai Allah ta'ala siffanta su da kamar ababe masu hankali. Kullu ula'ika, cewa ula'ika wato ya tabbatar abu da wato sai abubuwa masu hankali ake kiransu ula'ika, ula'ika. To anan ma shine Allah ta'ala sai ya ce shine wato ya samar da ku, ya halicce ku, da ya halicce ku sai ya sanya muku masu ji, sannan kuma ya sanya muku masu gani ne, sannan kuma ya sanya muku masu tunani ne. To wannan abubuwa guda uku su ne ɗan adam. Idan ɗan adam ya rasa wannan abubuwan, to ba shi kenan. Idan ɗan adam ya rasa ɗan dama ma gani, to gani a nan ba wai gani kaɗai ba ne. Wannan abin da ake nufi a nan al'absar, wato gani na basira, ba wai gani na ido, ina ganin wani, ina ganin wani, a ba shi ba, a Ganin basira, kamar a ce wane a cikin wannan al'amarin me kake gani, wannan ganin ake nufi. To duka wanda bai da waɗannan abubuwan guda uku, to shikenan ya tashi a mutum. Idan zan to kai kurma ne baka ji, to shikenan ka tashi daga aiki kenan. Sai dai me za ka yi ibada, amma menene aka ce Allahu a'lam, karatun kurma ko? To in ka rasa kunne, ka rasa basira, ka rasa tunani, to shikenan ba kai. Sai zanto me mahaukaci ne kai. Mahaukacin ba kuma wanda baya ji. Sai zanto mahaukaci ne kuma kurma ne, sannan kuma dama mahaukaci ba za a ce yana tunani ba, dama bai da tunani shi. To shi yasa Allah sai yake goranta mana, shi ne fi halice mu. Yanzu misali, ba ga hannaye ba, ƙafafuwa, ga hanta, ga huhu, ga tumbi, ga koda, ga wane ne, ga duk abubuwa masu tsada, Allah ya ambace su? Bai ambace su ba, amma wasu abubuwa guda uku su kaɗai ne masu tsada a jikin ɗan adam, kuma su ne suke kawwana ɗan adam nagari, sannan su suke kawwana ɗan adam cikakke. In bai da ɗaya daga cikinsu, to shi kenan ba za a yi mu'amala da shi ba. Yanzu ka lura, idan aka ce mutum kurma ne a duniya, ba za ka taɓa jin sunansa ba. Idan aka ce wani mahaukaci ne a duniya, ba za ka taɓa jin sunansa ba. Amma dan an ce wani makaho ne, amma yana da basira, in dai yana da basira, yana ji, yana da tunani, to za ka ji shi a duniya gaba ɗaya. Domin an taɓa malamin duniya gaba ɗaya makaho. Bin Baz rahimahullah makaho ne, shi ba haife shi ma da gani ba, haka aka haife shi. Domin a cikin tarihinsa, a cikin rayuwarsa, har ke cewa wata ran bayan ya yi tafsirin afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at, ya ce dan Allah a kawo masa raƙumi. Inda Allah ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, dan Allah a kawo mun raƙumi. Aka kawo masa raƙumi, ya shafa raƙumi ta ko'ina, tunda shi baya ganin raƙumi, ku ne kuke ganin raƙumi, kuma gashi Allah ta'ala ce afala yanzuruna. To shi bai da idon da zai kalla, amma in ya taba, basirarsa za ta kai masa, ta ce masa oke, haka yake dama. To sai ya zanto shine malamin duniya gaba ɗaya. Duk wata fatawa da za a yi wannan zamanin, Sidratul Muntaha ɗinta wurinsa ne. To makaho ne, amma tun da kake a duniya ka taɓa jin an ce akwai wani kurma a ƙasa kaza ya ɗaukaka, ya yi kaza, ya yi kaza? Ka taɓa ji? Yanzu a ƙasar Masar ba an yi wani Abdulhamid Alkish ba? Ko ku san shi ba? Abdulhamid Alkish makaho ne, amma hadda a wurinsa duk wani karatu da ka sani da kake fafutuka ka kalli littafi, ya haddace shi. Saboda me? Yana da wannan ababen guda uku: yana ji, yana da basira, sannan yana tunani. To Allah ta'ala sai ya goranta mana akan wannan ababen, sannan kuma sai ya ce su wannan ababen a kansu ne zai kama mu. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Shi dan adam ma'abocin wannan gabobin za a tambaye su ta ina ka gudanar da su. Shin ji da Allah baka, shin me ka ji? Ka ji sabo? Ka ji aikin lada ne? Basirarka, shin ka sanya ta a wurin da za ta amfani al'umma, ko kuma dai kana ta tunanin banza? Sannan kuma tunani da za ka yi na zuciyarka, shin na Allah ne kake ko kuma dai? To dole sai an tambaye ka akan wannan abubuwan guda uku. Sai Allah ta'ala yake cewa qul huwa allazi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Sannan kuma yake cewa qul huwa allazi zara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharun. Shine fa Allah din, ka faɗa har yanzu shine dai zara'akum fil ardi, shine shuka ku a cikin ƙasa, wa ilayhi tuhsharun, Kuma sannan zuwa gare shi za a tayar da ku. A nan Allah ta'ala ce sai amfani da min kalmar mai zara'a. Zara'a tana nufin shuka, tana nufin halitta ko? Idan za mu tuna wata sura ko suratul an'am ne, Allah ta'ala ce walaqad zara'ana. Kaga zara'ana ai khalaqana. To huwa allazi zara'akum fil ardi, ya halicce ku akan ƙasa. Domin fi dama wani lokacin ana nufin akai, ba a ciki ba, ba a ciki ba ya tafi. Huwa allazi zara'akum, in ma ka koma shuka din, to dan adam ya yi kama da an shuka shi. Yes, saboda menene? Dan adam asalin halittarsa annabi Adam da ƙasa ne, wannan dama an sani. To sannan kai kuma wato namiji ne zai saukar da ruwa, ruwan kuma zai ƙasa kenan. Sannan cikin mahaifa sai ya zanto kamar shi ne cikin ƙasa. Sannan kuma ranar da za a haifi mutum kamar tsiro ne, kamar lokacin an shuka iri, a yi ruwa sai ya tsiro. To kamar haka ne haifuwar ɗan adam. In ka koma wannan ma haka ɗin ne. In ka ce ma Allah shuka ku, ai bi ma'ana an shuka ƙwayoyin halittar ku cikin mahaifar mahaifiya. Ko kuma me Ubangiji subhanahu wata'ala ai shi ya halicce ku, ya sanya ku akan ƙasa. Wa ilaihi tuhsharun, kuma zuwa gare shi za ku koma gaba ɗayan ku. To ina gani ai lokaci ya riga ya ko? A nan ne za mu tsaya, amma kafin wannan tsayawar akwai wata tunatarwa guda ɗaya. Har kullum dama ita duniya za ga tana zaune lafiya, sai ga wasu abubuwa sun tattaso. Akwai wannan bankin wannan Polaris ko menene ko Floras ko menene? Eh? A'a. Yau Polaris ko? To shi wannan bankin kamar a ƙasashen Yarbawa ne, a jiya ne ina gani. Wato lokacin sallar Juma'a ta yi, sai hana mutane su yi sallar, ya hana musulmai su yi sallar Juma'a saboda tsabar me wato kafirci nasu. Da shi ne aka ce a faɗakar duk inda musulmai suke, duk wanda ke da hannun jari a cikin wannan bankin ya gaggauta ya je cire shi, ya gaggauta ya je ya cire shi, canza asusunsa kai wani bankin. Domin dama haka ne, idan ba haka ake musu ba, ba za su shiga taitayinsu ba. Yaushe ma'aikata ƙasa, a dokar ƙasa an ba kowa kai, hatta mai bauta ma ɓera an ce je bauta ma ɓera. To ina ga mai bauta ma Allah subhanahu wata'ala, a ce kuma lokacin sallah ya kuma ita ma sallar ba a zahar ba la'asar ba magar, a sallah ce wanda ake sati, idan ta wuce ga shi kenan. Wanda Allah ta'ala haramta kasuwanci ce wa idza nudiya lis salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairul lakum. Kaga a nan idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au, Allah ta'ala a nan bai ce fadhhabu ba, a'a sai ce fas'au. Me bambancin as-sa'yu wa dhihab? Az-zihab shine kana tafi a hankali ma, amma me as-sa'yu ka tafi kana gaggawa, ba wai gaggawa na gudu ba, a'a ka ji a ranka wato ka himmatu kana gaggawa ka je ka abin nan. To amma duk da haka, tare da haka ba su kalli girman sallar Juma'a ba da matsayinta a wurin musulmai, da matsayinta a wurin Allah subhanahu wata'ala, suka hana musulmai muminai fita su yi sallah. Da haka wasu manya-manyan 'yan kasuwa musamman a Kano suna nan duk sun ciccire jarinsu, ko wanda suka ciccire kuɗaɗensu. Da ake faɗakarwa ga jama'a, duk wanda ya ji wannan bayanin, inda yana da asusu a wannan banki ya cire kayansa. Ta haka zai sanya su talauce, su yi dama ma na sani, kamar yadda ya faru a nan Maraba, idan ban manta ba, akwai wani gidan fiye wata wanda ake kiransa Ibado ko, lokacin da ya yi ruwa yake cewa da ya san musulmai suna alwala da wannan ruwan da bai yi ba. A nan gaba ɗaya lokacin muka yi musu yajin aiki, sai da ya dawo yana bi yana ba da haƙuri, yana ba da ruwan kyauta.
Sannan me aka koma? To wannan ma a musu haka. Za mu dakata ana abu da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu cikin lada. Abin da na yi kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mana. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.